Waɗannan mutane shugabanni ne na ƙungiyar mazauna rukunin gidaje na Millennium City da suka haɗa kansu suna tallafa marasa galihu da marasa lafiya, musamman cikin wannan watan azumi na Ramadan. Wannan karan sun kawo tallafin ne na kuɗi ga marasa lafiya da ke jinya a wannan asibiti na musulmai da ke Tudun Wada, Kaduna, inda suka zazzaga domin gaida marasa lafiyan kuma suna ba su tallafin kuɗin.
Muna da kwamiti ne ko ƙungiya na tallafa marayu da gajiyayyu. To sai muka ga ya cancanta wannan abun ya faɗaɗa, mu riƙa fita muna ba da irin wannan tallafi ko taimako gajiyayyun da kuma marasu lafiya.
Jama'a suna neman gudunmawa marasa lafiya, kuma ina son in yi kira ga al'umma, irin wannan ziyarar da ake yi na asibiti, al'umma su ci gaba su ƙarfafa su zo su yi.
Waɗanda suka amfana da tallafin sun yaba ƙwarai da wannan karamci.
Na gode da tallafin da aka bani, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi.
Ina musu godiya saboda sun taimaka wa rayuwata. Ina musu fatan Allah ya buɗa musu.
Yayin da jami'an asibitin suka bayyana wannan karamci a matsayin abin da ya dace kuma abin koyi ga saura.
Ya ba mu saboda gaskiya sun taimakawa marasa lafiyarmu, sun ba su tallafi na kuɗi, sun kuma musu addu'a.
Ba wai sun fi kowa kuɗin ba, amma dai Allah ya ba su zuciyan yi. So idan kowa na da zuciyan yi haka, at least zai taimaka ma al'umma.
Ƙungiyar mazauna tagwayen gidaje na Millennium City, wato MPH, sun jima suna ba da tallafin abinci, kuɗi da sauransu ga mabukata, marasa lafiya da mata a cikin al'umma. Ƙarshen rahoton kenan.